من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين.
Wallahi ni ma dai ina tauba. A suna yi ga hasken kawai dai, ina tunanin ko wutar ce ba ta da.
Amma suna yi.
Suna yi.
وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wata ta daidai da 10 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wata ta daidai da 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka don ci gaba da karatun littafin a Riyadus Salihin ta al'imamun Nawawi, wanda a cikin wannan karatu wannan shine zama na 147 a cikin jerin wannan karatu mai tarin albarka. Za mu tashi a babin da yake mana bayanin falalar ziyarar mutane masu alkhairi da kuma zama da su da abokantaka da su. A za mu tashi hadisi na 325. Bismillahir Rahmanir Rahim. A 365, afwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع. Kasa muka tsaya ba na limaliha wa lihasabihha wa lijamaliha wa lidiniha, fazfar bi zati dini taribat yadaka. A ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi daga Aba Huraira, shi kuma Aba Huraira ya ce ya ci manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana auren mace saboda dalilai guda huɗu. Ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa al'umma muna da kwaɗayin kuɗi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara gabatar da kuɗi abu na farko da ke sa a aure mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana auren mace don dukiyarta. Wa ma'ana, idan an auri mace don dukiyarta, dalilin ya kai a aure ta. Ko da yake malamai, kamar yadda muka faɗa a wancan satin, sun tattauna cewa idan har ya zama don kuɗi ne kawai mutum ya zama ya auri mace, to hakan da matsala, domin wannan ɗin zai iya haifar da wata matsala wanda control ɗin gidan zai iya gagararsa. To idan har don kuɗi ne kawai, malamai suna ganin cewa A mutum ya ƙara da wani dalilin, amma dai kar kuɗin ya zama shine dalilin da ya sa kawai aka je neman auren. Amma idan kuma misali mutum ya tsayi da kuɗi ɗin, ya zama iya kuɗi shine dalilin da zai sa ya auri wannan yarinya, a addinin Musulunci kuɗi ya kai dalili, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuɗi ya kai dalilin a tsaya a nema saboda shi. Don haka ba laifi ba ne idan an auri mace saboda wadatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mahaifinta ko dalilin wadatar da ita Allah ya bata. Tare da kuma kai tsaye wannan yana iya zuwa da wani yanayi, wanda wannan yanayin shine idan an auri mace don dukiyarta, da yawa za ka ga suna wawasa auri mace saboda kasancewarta 'yar mai kuɗi, kama abin da zai baka mamaki kuma wannan kuɗin su ba su ake ba. In ka auri mace kana ganin dan babanta zai ɗaga ka jari ko zai ma wani abu, to sai kuma ka ga abin mamaki, ka auri yar tasa ka ga shiru, zakka ma ba zai sa ka a lissafi ba. To wannan a addinance dai babu laifi, amma kuma malamai suna ganin cikinsa akwai matsala. Wali hasabiha, a iya aurar mace saboda dangantakarta, a tana da dangantaka da kasance wata 'yar wane ce, misali sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ciyaman na gari, wani dai dangantaka, ko kuma misali 'yar wata mashhurin malami ne. To wannan dukka babu laifi, a iya aurar mace saboda wannan dalilin. A addinance idan ka aura don wannan dalilin ba kai laifi ba. In ka aura don wannan dalilin ba kai laifi ba. To amma dai shi ma kuma wani lokaci idan har ba Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ka da wacce take mai hankali wadda ta san me take ba, wannan yana iya zuwa da matsalar ta dinga taƙama ko alfahari ko jiji da kai, hatta a kai mijin ba don komai ba saboda gadara ta ita 'yar wane ce. Idan ka sa ta yin abu kaza, ita a gurinta a wannan ma a matsayin kaman ka taka ta ne ko ka kaskanta ta, ko za ta iya nuna maka ba za ta yi ba. Sai ce mana bayan wannan walidini a wali jamaliha. Kusan wannan ma gaba ce ta biyu, wanda shi ma yanda aka faɗa mutane suna auren mace don dukiya, ko wanda su suna aurenta don dangantakar ta 'yar wane ce. Za ka ji ma yana cewa shi ba zai auri 'yar mutumin da ba a san shi ba. A kasance wata misali 'yar wane ce, to wannan a gurinsa a shi ne ma'aunin da zai sa ya zama ya aure ta dan shi. Don haka a wannan lokacin idan har ya zama shi ya aure ta don wannan alaƙar ne, to wannan alaƙar kuma za ta iya zuwa masa da matsala wani lokaci. Don haka shi ne za mu ga a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu shawara cewa idan za a aure mace, a aure ta don wannan shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayar. Sai manzon Allah ya ce mana walidi a wali jamaliha, kuma ka iya aurar mace don kasance wata kyakkyawa ce, tana da kyau, tana da dangantaka, duk wannan ma'auni ne. Kyakkyawa ce ita, ba laifi don ka aure ta don kyanta, amma dai kuma shi ma kyau ɗin yakan iya zama wata gaba ko wani dalili wadda zai iya sa wani lokaci ka ga mutum yana ta ƙoƙarin ya zama ya burge mace ko ya mata abin da ya kamata, amma sai kaga tana bauɗewa, ba don komai ba tana taƙama da cewa ita 'yar wane ce, Tana takama da cewa ita 'yar wane ce, ko kuma tana takama da ni kyakkyawa ce, to tunda ni kyakkyawa ce dan me zan jira wane ya zama yana wulaƙanta ni ko yana ƙasƙanta ni? To wannan gaba ce wanda na da muhimmanci ya zama an yi duba da kyau, kar ya zama iya kyau ɗin ne ya sanya za a aure ta. Sai malam ya ce mana fazufar bi zati dini, ka rabauta da ma'abociyar addini. Ya ce taribati ya daka, hannunka ya yi ƙasa idan ka saba. Wato kalmar taribat ɗin nan ta samu asali daga atturabu, ta samu asali daga kalmar ƙasa, kamar yadda Imamu Sayudi ya faɗa a wani sharhi da yake wa wannan hadisi. Imamu Sayudi ya ce kalmar taribat ɗin nan tana iya nufin cewa da an same ta daga atturabu. Ya ce to nan gurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana idan har ya zama mutum ya auri mace, lokacin da ya aure ta ya bi kyau ne ko ya bi wadatar kuɗi ko ya bi dangantaka ta kyau, a daidai wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi shawarar da zai ba wa mutum shine ya auri mace wacce ta zama ma'abociyar addini. A nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya auri mace ma'abociyar addini, shi ma kai tsaye ba ana nufin cewa mutum kawai dan mace ya ganta tana yana jin labarin tana da yawan azumi ko tana da yawan sallar na filfili ko kuma yawan zuwa makaranta ya zama shine ma'aunin addininta ba. Abin da ake buƙata shine idan har ya zama ga mace tana nan, idan har ya zama ga mace tana nan, to wannan ma'aunin kasancewarta mai yawan azumi ko mai yawan nafulfuli, duk wannan ba shine halaye na addini ba. Halaye na addini shine mace ta zama tana da biyayya mai ƙarfi, tana da hali na gari, tana da abubuwa wanda idan har misali an ɗauki musulmi an ba shi ita za ta masa biyayya irin wanda addinin musulunci ya tanadar. Domin sau da yawa za ka iya ga za a ce maka wannan tana yawan zuwa makaranta ko wannan tana yawan azumin nafila ko karatun alkur'ani, amma fa insha Allah wannan ba zai hana ta shaƙe mijinta ba idan matsala ta tashi. Wannan ba zai hana ta ɗuɗɗura wa mijinta ashar ba idan dalili ya faru. Kun ga wannan kamar wasu abubuwa ne wadda mai halin addini ba a tsammanin samun haka daga gurinsa. Ba a tsammanin samun haka daga gurinsa. Don haka a nan gurin sai ce mana a auri mace mai hali na addini. Idan mutum ya auri mace mai hali na addini, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata mana da cewa to lamarinsa shi ya yi sa'a, ya tsira, in Allah ya yarda ba zai shiga cikin da na sani ba. Wallahu a'lam. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل: ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت: وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. رواه البخاري. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara wa Abdullahi dan Abbas yarda, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mala'ika Jibril ya zo inda yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa mala'ika Jibril, me ya faru ne baka ziyarce mu irin yadda ka saba ziyartar mu ba? Sai ya ce mana Shi da ya tambaye shi, me yasa baka ziyarce mu irin yadda ka saba ziyartar mu ba a koyaushe? Sai wannan aya ta sauka cewa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ba ma saukowa daga sama mu zo gurinka ya Rasulallah face sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, abin da yake ta gaba gare mu da abin da yake ta bayan mu dukka hukuncinsa da umarninsa yana wurin Allah. Wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin wannan. Ma'ana dai nan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayan nan yana bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa duk lokacin da ya ga mala'iku sun zo gurinsa, sai da suka riƙo umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala aka ba su izini sannan suka zo gurinsa. Lokacin da kuma ya ga misali kai tsaye a wannan lokaci ba su zo ba, sun yi jinkiri, to wannan ma kada ya damu ya ce ko wani abu ne ya aikata na laifi ko su ne ba su yi ra'ayin zuwa ba. A bai yiwuwa ya zama mala'iku ɗin sun sauko sun zo gurinsa face sai ya zama da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaya cewa me yasa baya ziyartarsa, maimakon ma a bar mala'ika Jibril ɗin shi da kansa yayi wa manzan Allah bayani, sai Allah ya karɓi bayani.
Na'am.
Ita ai ba da amsa ma manzan Allah a wani abun ba na mala'ika Jibrilu ba ne, saboda ba da amsa tafi ƙarfinsa, saboda kar ya yi magana ɗin magana ta zama ba ta dace yadda ake so a matsayin manzon Allah ba. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya karɓi bayanin cewa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalik, cewa duk abin da ya zama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gani ta ɓangaren mala'ika Jibril ko sauran mala'iku, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ya ji da wai kar ya tsammaci ra'ayinsu ne, a kai tsaye wannan hukuncin yana samun asali ne ko umarnin yana samun asali ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mana Bukhari ya rawaici wannan hadisi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. رواه أبو داود والترمذي بإسناد لا بأس به. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara wa Abi Sa'id al-Khudri yarda, ya ce daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la tusahib illa mu'minan. Manzon Allah yana ba da tsarin abokanta da rakiya idan za a yi maka zuwa wani guri, da kuma mu'amala idan har mutum za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tusahib illa mu'minan, kada ka yi abokanta da mutum face sai ka duba ka ga mumini ne. Mu lura fa, ba musulmi ba, ba musulmi ba fa. Idan musulmi ne, duk wanda ya furta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, walau yana aiki da abin da la ilaha illallah ta kunsa, walau baya aiki da abin da la ilaha illallah ta kunsa, sunansa musulmi. Wanda misali musulmi ne, misali mu lura, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana a wani hadisi yake cewa: la yazni zani wa huwa mu'minun. Manzon Allah ya ce bayan da za a yi mazinaci ya yi zina a daidai lokacin da yake zinan a ce shi mumini ne. Manzon Allah ya ce sannan kaga an zuba abu na abinci ko wani abu, kaga mutane suna wawa akan abincin ko da nama ne. Manzon Allah ya ce lokacin da mutanen nan suke wawa, to ba muminai ba ne. Mun gane? To a nan me yake nuna mana? Kalma ta mumini wani mukami ne mai girma, mai matsayin gaske.
Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala yake hakaitar mana a cikin suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana qalatil a'rabu amanna. Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Cewa masu ne suka zo suka musulunta a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da suka zo suka musulunta a gaban Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, wani lokaci da suka dawo, a afwan, sun musulunta a gaban Annabi sallallahu Alaihi wasallama, sai suke cewa yanzu kan tunda sun yi sun musulunta, suka ce ai mun yi imani, mun zama muminai. Sai Allah ya saukar da aya ya ce a'a, har yanzu tukunna ba su zama muminai ba. Kun ji ba, ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka musulunta amma ka ce ka yi imani, Allah ya ce tukunna ba ka yi imani ba. Shine Allah ya ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ai har yanzu imanin bai shiga zuciyarsu ba. Saboda ne idan ka tafi wani hadisi da yake ƙara bayyana wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa laysa al-mu'minu bi ta'ani wala la'ani. Bazan Allah ya ce ba za ka samu mumini yana sukar mutane ba. Abba'an shine ka samu mutum a cikin mutane yayi wani abu, ka soke shi a gabansu yadda za ka zubar masa da mutunci ko bayan ya tashi. Bazan Allah ya ce mumini baya wannan. Sannan walal la'an, masan Allah ya ce ba za ka samu mumini yana da yawan tsinuwa ba. Abu kalilan ayi ya ce Allah ya tsine ma wani, abu kalilan ya zagi wani, abu kalilan ya ɓata wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda duk kaga yana wannan ba mumini ba ne. To sai idan mun lura, majoratinmu wadda muke raye, ai za ka samu kai tsaye dukkanmu mafi yawa musulman ne amma ba muminan ba. Saboda asalin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin muminai, idan ka duba musulmai da suke rayuwa sau da yawa za ka samu ba wai muminai ba ne, a'a, kai tsaye musulmai ne, amma idan ka ɗauko ayoyin da suka yi bayani akan mumini, to za ka samu kai tsaye waɗannan muminai a musulmai ba muminai ba ne. Da yawan mu musulmai ne amma ba muminai ba ne. Kuma inda za mu fahimci haka, mu koma wata sura da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin muminai din a Alƙur'ani, sai mu auna kanmu mu ga kanmu, shin mu muminai ne irin wanda daga mun rasu muna da garantin za mu samu aljanna? Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani ya ce qad aflahal mu'minuna, haƙiƙa muminai sun samu babban rabo. To abin mamaki shine Allah ya kawo mana wannan ayar a farkon sura, a cikin suratul mu'minun. Shin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan ayar, mai hadisin manzon Allah ya ce akan ayar? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, aljanna da Allah ya ƙawata ta ya mata ado ta ga kanta yadda ka san mutum, sai Allah ya faɗa mata bayinsa da zai shiga cikinta. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata labarin irin bayinta da zai shiga, bayinsa da zai shigar, sai Allah ya ce mata to yanzu tunda kin ji abin da na faɗa kuma kin ga kanki yadda aka yi ki, Allah ya ce to me za ki iya cewa a matsayinki na ke aljanna da kika ga mun tsara ki ga wanda za su shiga cikinki? Sai aljanna ta ce qad aflahal mu'minuna, ta ce lalle duk wanda za su shiga cikina Sun samu babban rabo. Sai ta ci gaba tana faɗar siffarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne wa'yanda a sallarsu suna yin sallar tare da girmama Allah da tsoron Allah. Mu wallahi yanzu za ka iya jiran kowane mutum, hatta bakaniken kekenka ko wani abokinka a ƙofar gida, za ka iya jiran mutane da yawa. Amma abin tausayi, idan ka je masallaci za a yi sallah, idan aka ce alwalan liman tawari, in aka ce alwalan liman tawari, a nan ne za ka gane mutane ba sa girmama sallah. Kowa akwai abin da zai faɗa a kan liman da zai ba da sallah. Wannan ya koma gefe ya ci wannan, wannan ya koma gefe ya ci wannan. Minti 3 da za a iya ba wa liman a saurari liman ya zo ya yi sallah a mutane, minti 3 ko minti 2 da za a bayar a jira liman, za ka yi mamakin yadda mutane za ka ga suna gunaguni, suna ƙananun maganganu, suna nuna cewa duk lokacin da ya zama aka ce liman ya yi jinkiri na wasu mintuna, to za ka ga mutane kowa comment ɗinsa daban da irin abin da zai faɗa a kan wannan limamin da ake jira ya zo ya ba da sallah. Ba don komai ba sai dan shi liman ana ganin liman a arha, ba a ganin liman da wata kima da daraja ta matsayinsa na liman. To abin mamaki shine yana daga cikin girmama sallah idan an zo limamin da ke jagorantar sallar ya zama ana girmama shi. Yana daga cikin girmama sallah, saboda idan mun lura mai ta'alimul muta'allim ɗariƙar ta'allum ai ya ce yana daga cikin girmama ilimi girmama malamin da ake zuwa karatu gunsa, ya ce kuma har abokan karatu da ake haɗuwa da su. Duk wanda ka ga iya girmama littafin da yake karantawa, yana girmama abokansa na neman karatu, iya girmama malamin da ke bashi karatu, to mai ta'alimul muta'allim ya ce wannan alama ce ta yana kallon darajar ilimin da yake koya. To yanzu a nan liman da yake ba da sallah, sai aka zo da an zo an ɗan tsaya an ce alwalan liman tawari, a jira shi minti 2 ya alula. Za ka ji wani yana cewa to idan ba zai zo da wuri ba wani ya shiga ya ja mu mana, in zai bata mana lokaci wane ka shiga mana. Sai ka ji maganganu marasa daɗi wanda limamin nan ya yi shekara ko wata da watanni iya zuwa ba a taɓa ce muku alwalar tasa ta wari ba. Shi kuma ba gunki ba, ballantana a ce baya fitsari baya kashi ba abin da yake damunsa kullum sai dai ya hau. Ai ba batir ake sa masa ba. Dole ne wata rana wani matsala za ta iya samunsa. To idan matsalar ta same shi a girmama shi, a nuna an damu da lamarinsa. Wannan shine abin da ya dace. Amma wallahi abin da zai ba mu mamaki, kowa abin da zai faɗa akan liman daban. Saboda dai kawai sallar muna zuwa muna yin ta, ita kanta sallar ba ta da kima da daraja a idanunmu. Idan sallar tana da kima tana da daraja, yanda idan ka je ofis ɗin minista zai tsaye da kai, ko ka je ofis ɗin ciyaman zai tsaye da kai, ko firinsifal ɗin makarantar ku zai tsaye da kai, ko lakcaran ku zai tsaye da kai, to ya kamantu a ce ka dinga jin cewa yanda kake zuwa ka jira mutane masu muƙami a idanka, to ya kamata ka ji a ranka cewa shi ma wannan liman da kake jira Ya zo ya ja ku sallah yana da kima, yana da darajar da ya kai a jira shi. Kuma abin mamaki sai ka ga limamin nan zai iya shekara yana zuwa yana sallah. Kai ma za ka iya shekara a nan kake asuba, a nan kake yin sallar isha, wani za ka samu har ƙari da sallar mangariba. Amma wallahi bai san ran da ya ɗau ₦50 ko ₦100 ya miƙa wa limamin. Bai san wannan ranar ba. Ko ba zai yiwu a ce liman yana fitowa ya ja ku sallah bai da wata buƙata ba. Dole wata rana zai iya yiwuwa zai fito ma aka mar maganar kuɗin magi ko kuɗin addini ya ce a jira ya yi sallah ya dawo. Dogaro ne ga Allah, in ya zo masallacin ba mamaki ya samu sadaka, amma ya san ba shi da ko sisi. Ba ma kyautata wa limamai, sannan kuma idan limamai suka yi mana jinkiri sai mu kama kunkuni muna fada. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alama ta mumini shine idan ya zo ibadar sallah ka same shi yana girmama sallar, iya jin sallar a ransa. Wallazina hum anil lagwi mu'riduna. Allah ya ce su ne wanda za ka samu muminai siffarsu ta gaba suna kau da kai ga abin da ya zama ba shi da amfani a duniyarsu kuma ba shi da amfani a lahirarsu. Wallahi, jiya ne Alhamis ko, na ga wani abu ni da kaina, abin a idona ya faru. Wallahi, da na ga abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na dinga yi, ina cewa astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ina istighfari akan abu. Abin tausayi, kuma abin za ka yi mamakinsa, ba wani abu ne babba ba, amma in ka kalle shi ta wata mahanga babba ne. Ba don komai ba, yana nuna al'ummar mu ta kai halin da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tandari na shiga. Tandari na shiga. Abinda zai ba mu mamaki, yara ne ba su fi yaran da wannan malam daɗin nan ya tasa ba. Yara ne 'yan ƙananu, gaba ɗayansu ba su fi shekara 10 ba, waninsu kuma shekara 11. Wallahi na yi mamakin abin, na ji takaicinsa. Wata mata ce ta fito daga gida. Kun san Tandari kan dama anguwa ce ta amare. Wata mata ce ta fito daga gida da niƙab a fuskarta. Na je zan faka mashin ɗina in shiga makarantar mu ta Tandari, ita kuma ta fito da niƙab, ban ga gidan da ta fito ba, akan hanya ta fito tana tsaye da mai mashin. Wallahi yara ne ƙananu, na ce muku ɗayan bai fi shekara 11 ba, ɗaya bai fi shekara 10 ba. Ɗaya yana sai da rake a cikinsu, shi babban. Sai babban yake tambayar ƙaramin, ha, ni wannan matar har ta fara fita ne?
Na'am.
Ɗan shekara 11 yake tambayar ɗan shekara 10, wannan matar har ta fara fita ne? Sai ya ce masa kai, ya ce ai yanzu ma ina ga ta fita ya fi 10. Yara ne da za ka ɗauki fitar mace bai kamanci ya zo a tunaninsu ba, ba su da alaƙa da shi. Wai ce tambayar su yake yi ta fara fita ne dama, su da niƙab ɗin ma sun gane ta. Ina ta sa niƙab ɗin ta ɓuya, to su da niƙab ɗin ma sun gane ta. Yake ce masa ta fara fita, ya ce kai, ai ta fita ya kai 10. To idan har baya lura, baya lissafawa, fitar ba ta gabansa, me kake tsammani? Har zai kiyaye ta fita sau nawa ko kuma fitarta tana da alaƙa da shi? Na faka mashin ɗina, ina jin suna magana, sai na tsaya na shiru ina kallon su. Da suka gama Sai in tambayi babban, in ce masa, to kai idan ta fara fita ko ba ta fita, da me ka ƙaru in ka sani? In ce in ta fara fita ko ba ta fara fita ba, kai da me ka ƙaru idan ka sani? Ko kai ka kawo ta anguwar, ka ajiye ta, ka gina mata gida take zanne? Sai in juya kan ƙaramin, in ce masa, kai ma da ka kiyaye ta fita sau 10, da me ka ƙaru?
Na'am.
In ce da me ka ƙaru? In ce ya kamata ku yi abin da zai amfane ku, ku yi abin da ya dace da ku. In ce tun kuna yara 'yan ƙananu ga ku a majalisa, ana tsammanin sana'ar ku kuke, ashe munafukai ne ku. In ce me ya shafe ku? To yannan abin mamaki a cikin rayuwarmu, me wannan shekaru 'yan kaɗan ɗin shi ma yana lissafin abin da ba layinsa ba. Me kake tsammani? Don haka kai tsaye wannan yana nuna mana cewa a al'ummar tana cikin wani hali wanda halin sai dai la haula wala quwwata illa billah. Mutum tun yana ƙarami abin da zai amfane shi ba shi yake yi ba. To wa'innan yaran da suke wannan shekarun, dan Allah dan annabi, ran da suka kai shekara 30, me kake tsammani?
To, komai zai iya faruwa.
Me kake tsammani? Mutum ne ya kawo mace anguwa ya aji, bai baka gadinta ba, bai sa ka ka kula masa da ita ba, ba ka da alaƙa da shi, ba ka da alaƙa da ita, ba dangin iya ba na baba. Kai ma kuma da kake maganar, ba mamaki irin yaran nan su ma da za a je a duba iyayensu mata, ba a san adadin fitar da suke yi ba. Ba kun san haka ɗan adam yake, wai laifi tudu ne, sai ka take naka ka dinga hangen na wani. Man nasu ba mamaki su ma tana fita, amma ka ji lissafin wata mace da ba a gidansu take ba suke lissafin yawan fitar. Haka za ka same mu fa. To don haka yanzu wannan wanda duk ya zama yana da wannan sufar, hira akan abin da bai shafe shi ba, shiga abin da bai da alaka, baya cikin muminai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi wallazina hum anil lagwi mu'riduna, duk abin da ba su da ba shi da amfani a duniyarsu da lahirarsu, rabuwa suke da shi. Da wannan sufar ya kuka gan mu? Ai ka duba wannan zaka ga ba malami ba jahili, kowa kawai sai dai la haula wala quwwata da muka ci. Mutane sun shiga cikin abin da ba su da alaka, kullum hira akan abin da ba su da dalili. To wannan sufar mumini kenan. Sai ka auna kanka yaya kake a cikin ayar. Idan kana yin sallah da tsoron Allah mai kyau, to yaya kake a nan? Sai Allah ya ce mana wallazina hum lizzakati fa'iluna, su ne wanda in suna da haƙƙin da ya kai a yi masa zakka, suna aikata zakkar, ba sa cinyewa. Yanzu kun ga wannan ma ai za ka yi mamaki. Kuma matsalar da muke fa samu a nan, daga an yi maganar zakka sai kowa ya ɗaga kai ya kalla Alhaji wane mai mota ko Alhaji wane mai babban gida. Wallahi wasu malaman da suke gidaje suna da kuɗin da Alhaji wane mai babban gida ba shi da shi. Shin su suna cire zakkar ana jin su sun raba?
Na'am.
Hata ya kamata a duba ai. Ka san dai akwai kuɗi. Yanzu kwanan nan Shehu mu Shehu Dahiru Bauchi ya ba da kyautar miliyan 100 a mutanen Falasɗin. Kai ka san dai ai ba kai addu'a aka yi kuɗin ya sauka daga sama ba. Akwai kuɗin. To mutane nawa daga malamai suke da kuɗi, amma jama'ar 'yan kasuwa su ake zuba wa ido, su ake so a sarran da suka yi zakka. Malamai da suke da kuɗi ba shiru kake ci. Kun ga shi ma wannan haƙƙi ne ga mutane. Don haka duk wanda Allah ya ba shi haƙƙin da ya kai ya yi zakka, Idan ya yi, alama ce ta shi mumini ne, in bai yi ba fa, alama ce ta cewa shi ba mumini ba ne. To, ga na gaba, Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne wanda suke kiyaye farjinsu daga zina, ba sa aikatawa. Yanzu idan ka sami yaranmu matasa 'yan shekara 25 zuwa ƙasa, zuwa shekara 17, wani lokaci har zuwa 16, wa'yanda ba mazinata ba a ciki su ne kashi 10 cikin 100 ko kashi 20 cikin 100. 80 ɗin nan duk sun lalace, kawai zinace-zinace suke, kuma zinar ba da iya 'ya'yan musulmai ba, har da iya 'ya'yan wanda ba musulmai ba. Mutane kawai kowa ya ɗauki ya saba wa Allah ta layin zina ba komai ba ne. Zai yi ma kaga ya zo yana sallah daga dara. To me ma bai ma ɗauki zinar a matsayin wani abu ba.
Na'am.
In an zo majalisa hira za ka ji suna yi, ai ya san wance ciki da waje, ai wance ma 'yar anguwa kaza ya santa, wance ma 'yar anguwa kaza ya santa. In aure ka zo kana nema a anguwa, idan kana da abokanta da su, su za su fara gaya ma wance mutumiyar banza ce, ai mun kwana kaza da ita. Wance ai duk sa hijabin nan da kake gani na banza ne, ai mu muka santa, ai ko abokinmu wane mutumiyarsa ce. Har ma ɗauka ake yi wannan ɗin ado ne, kuma a matsayin mutum na ɗan musulmi mai sallah. To kun ga wannan in ya ce shi musulmi ne, waye zai ce masa shi ba musulmi ba? Musulmi ne shi, amma mumini ne? Ba mumini ba ne, saboda a lalace ki. Kuma wallahi tallahi Annabi Muhammad ya yi wata magana, ya ce mawuyacin al'amari ne ka ga mazinaci da abu biyu zuwa uku. Ka ga mazinaci ya yi dogon kwana, yana ba da wahala. Ka ga mazinaci ya yi dogon kwana, iya ba da wahala. Na biyu fa, ka ga mazinaci da kwarjini da kima a idon mutane, yana ba da wahala. Na uku fa, ko ya yi arziki kafin ya mutu sai ya talauci. Ko ya yi arziki kafin ya mutu sai ya talauci. Saboda ita zina tana daga cikin abin da take taɓa arzikin mutum. Ba wai mazinatan ne za su cinye ba, fushin Allah ne. Fushin Allah ne zai raba ka da tattalin arziki. To dan Allah dan Annabi, yanzu kana 'yar sana'a da bata kai ta kawo ba, gaba ɗaya abin da kake samu a duk yini 1,000 ne ko 1,500. Dan Allah idan aka ce ka zama mazinaci, ba ka zama mahaukaci jahili da baka san me kake ba ma? To me wadatar kuɗi mai yawa ma, Annabi ya yi alkawarin sai Allah ya taɓa arzikin nasa. To ballantana kai da nema kake kai arzikin.
Na'am.
Nema fa kake kai, ba kai ba. Wanda ya tara ma Annabi ya ce Allah zai yi waje-waje da shi. To ina ga kai da dama na taliya kake samu? Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Na taliya kake samu.
Kashi.
Ran da ka samu kuɗi mai yawa shine za ka zo kana turo ko yau 2,000 in samu ko 2,500. To yaya? Allah ya mana sutura.
Amin.
Allah ya ce a wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Allah ya ce mu'minai su ne wanda zaka gansu idan an ba su amana suna kiyaye amana. Amana nan ba sai ta kuɗi ba, malam daji.
Kashi.
Imana zai iya yiwa in kira ka gefen ce dan Allah ga wani sirri na zabi magana, ba na so kowa ya ci. Kai ma in ka je ka samu aminin ka sai ka ce masa to ya face mun kar kowa ya ci.
Wai ya ce bukar kowa ya ji. To amma ba kai ma yanzu aka ba da labari a amininka, shi ma aminin naka yana da amininsa.
Shi ma zai ba da labari.
Sai magana ta gaurayawa. Allah ya ce wa ahadihim, in an yi alkawari da su ba sa cika, suna cikawa. To ya muka gani, Allah da ya gama ba da wannan misalin na muminai, wallazina kuma ala salatihi ala salawatihim yuhafizuna. Allah ya ce su ne wanda za ka ga suna kiyayewa akan sallarsu, suna yin ta akan lokaci. Sai Allah ya ce ula'ika humul warisun, wa'innan su ne magada. Kamar ka tambaya Allah, ya Ubangiji, magadan ne? Sai Allah ya ce Allah zai ne yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ya ce su ne wanda za su gaji Aljannatul Firdausi kuma za su dawwama a cikinta.
Na'am.
Kun ji fa ƙarshe inda aka taho aka taho aka ce mumini zai shiga aljanna. To wanda duk suka zama irin yadda muka faɗa fa. Na'am. Yadda aka ce wayannan su za su gaji aljanna za su dawwama, to su ma wayancan za su gaji wuta kuma su za su shige ta. Ba wani hukunci na biban da wannan. Don haka abin dubawa ne ga rayuwarmu ya zama a idan har muna rayuwa mu iya bakin ƙoƙari mu san abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, mu kuma san abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so don mu kiyaye. Don haka annabi ya ce kar kai abokanta sai da mumini. To waye mumini? Gashi mun ba da siffarsa. Sai ce mana wala ya akul ta'amaka illa taqiyyun, kar ka yadda kowa ya ci maka abinci sai mai tsoron Allah.
Na'am.
Eh, sai mutum yana tsoron Allah ka yadda ya ci abinci da kai. To ta yaya za ka gane mai tsoron Allah? Sai ka auna shi a hanyoyi mabambanta, a nan ne za ka gane yana da tsoron Allah. Domin wani za ka yi tsammani yana da tsoron Allah, sai ka wakilta shi akan wani abu ko sai ka ɗora shi akan wani abu, sai ka gane cewa ashe duk yadda kake tsammaninsa da tsoron Allah ba shi da shi. To don haka wannan ma'auni ne kenan annabi yana nuna mana ba kowa ne ya kamata ka yadda ya ci abincinka ba, sai wanda kasancewa yana da tsoron Allah. To misali abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ai ma'auni ne guda biyu, dukkan su na abokanta ne. Na farko annabi ya ce kar ka yadda kai abokantaka sai da mumini. An fahimta? Na biyu sai ce kar ka yadda kowa ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. To idan za ka ci abinci da mutum, haka kawai za ka tare mutum akan hanya ne irin na Annabi Ibrahim ka ce masa zo mu je mu ci abinci? A'a, mu ba mu kai wannan mukamin ba.
Na'am.
Annabi Ibrahim shine ake ce masa Abul Adyaf, baban baki. Annabi Ibrahim ya yi ƙofa, ya yi zauren gidansa mai ƙofa uku, ƙofa ɗaya ta nan, ƙofa ɗaya ta nan, ƙofa ɗaya ta nan. Idan mutum ya zo zai wuce, Annabi Ibrahim sai ce masa, sai ma magana, bawan Allah bismillah, da Allah zo mana. In ka zo sai ce abinci ne nake son zan ci kuma ba zan iya ci ni kaɗai ba, zo mu ci. An ce idan ta ƙofar nan bai ga mutum ba zai gani ta can, in bai gani ta nan ba zai gani ta can. Dan a ci abinci kawai. Yadda abincin nan yake tsada yanzu, ai ka ga idan da halin ku ci da wani ma ya kamata ka ɓuya ko? Yi mana, ai ɓuya ma muke yi, saboda kar ka yadda ma ya ci abincin ya rage maka kwantitin abincin, ballantana ka ci baka koshi ba. To amma ne a tsarin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake, manzon Allah yana cin abincinsa tare da jama'a. To kakansa Annabi Ibrahim shi ce ma ake yi ma baban baki. Shi kawai duk lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zai ci abinci, to za ka samu sai ya gayyato wani. An ce idan har ya rasa wanda zai ci abinci da shi, Annabi Ibrahim yakan iya tashi Ya yi tafiya tafiya mai tsawo don ya je ya nemo wani mutum, ya ce masa a irin mashigar gari, ya ce masa don Allah ya zo su je su ci abinci. Saboda ci da mutane abinci yana da alkhairin da Allah ne kawai ya sani. To kun ga wannan tsari ne na Annabi Ibrahim a alaihi salatu wassalam. Ya ce Abu Dawud ya rawaita hadisin da Turmizi da madogara da ba ta da laifi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن. Yace mana wannan hadisi, in ji Aba Huraira, an karɓe shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce shi duk mutum da ka gan shi yana kan addinin abokinsa. Annabi ya ce to ɗayanku ya duba da wa zai yi abokanta. Ka duba waye abokinka. In abokinka mutumin banza ne, kar ka tsaya kana wani zuwa wajen mutane kana musu ƙarya da maganganu na yadda za su yadda da kai. Tun da kake abokantaka da wane, to da baka yadda da halinsa ba, ba za ku yi abokantar tare ba. Imana yanzu ka taba ganin almajiri mai neman ilimi kamar kukuɗin nan, kaga ya haɗa abokanta da wani mutum da aka san tantirin mazinaci ne ko ɗan shaye-shaye ne mai sha ya bugu? Ai abokantar ma ba za ta yiwu ba, saboda dole zai je ya zo cikin halin da kai za ka ji ba za ka iya yawo da shi ba, ko za ka ji a ganka da shi huɗe kuna zannama abun kunya ne. Shi yasa ai za ku ga idan 'yan sanda sun zo kama mutum, duk wanda suka samu a kewaye da shi kama su ake. Su ma suna da tsarin Annabi Muhammadu ne. Da ba ku yarda da halinsa ba, ba za ku bar shi ya dinga zama a cikin ku ba. To don haka in an ganka da mutum, in yana wani laifi da aka san laifin a bayyana ka sani, to kawai ɗabi'ar ku iri ɗaya ce. Amma akwai irin abin da mutum zai dinga yi kai baka sani ba, saboda abin baya bayyana. Ko abin baya bayyana, abu ne a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, ba za ka iya ganewa ba in ba kama shi aka yi ba. To na ai kana da uzuri. To don haka annabi ya ce ɗayan ku ya duba da ba zai yi abokanta. Shine mawaƙan Larabawa suke cewa: la tas'al anil mar'i wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Suka ce kakka tambayi ya halin mutum yake, duba wa suwa yake mu'amala da su, domin duk mutum yana ɗabi'antuwa da ɗabi'ar abokinsa ne. Wallahu a'lam. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المرء مع من أحبه. Yace mutum yana tare da wanda yake so. In Annabi Muhammadu kake so, kana tare da shi a lahira. Idan wani mutum kake so, shi ne irin su Michael Jackson, to kana tare da su a lahira. Duk wanda kake tare da su wajen soyayya, su ka fi so a rayuwarka, to insha Allah za a tashe ka tare da su, sai a manna ku tare. Kun ga ai akwai wanda na ji ana faɗa cewa shi ya ce ko a lahira Allah ya tashe shi da Oliver Kahn ne ko kuma da Ronaldo ne, an gane? To kun ga tunda ya ce a lahira Allah ya tashe su shi da Ronaldo tare, kun ga ai akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da Ronaldo din ko? To kun ga inda za a maka Ronaldo sai a tura su tare. Yi to saboda irin wannan abubuwan, dan Allah dan Annabi, Ronaldo nan ko musulmi ne, ba fa ka san me yake yi a ɓoye ba, ba ka sani ba. Amma har saboda kare na Allah ka ce wai baka san mutum ba, mutumin da an ma farin jayar da ni Ronaldo musulmi ne, ku ne masu kallon ball. Na'am, ba musulmi ba ne ko? Ba Yahude ne ma.
To dan Allah dan Annabi, saboda kare na Allah ka ce wai kai a tashe ka tare da Ronaldo ko Rooney ko wani ɗan ƙwallo, akwai rashin mutunta addinin ka ma wallahi. Amma dama ba mamaki irin wanda suna sallar ba karɓan ake ba dama. La haula wala quwwata illa billah. Malam kace Ronaldo ba zai faɗa haka ba? Ai Ronaldo idan ya ji an ce yana son sa ma haushi zai ji wallahi. Yadda suke jin haushin bakar fata. A cikin su bani ina ga kowane ne wasu wanda ya daina ƙwallon yanzu, Beckham ne kowane ne a shekarun bayan na jin labarin yan ƙwallon suna faɗa. Ya ce wai da ya san musulmai za su so shi, shi da bai fara ƙwallo ba. Da ya san musulmai za su so shi, shi ba zai fara ƙwallo ba. Dan ya Rasulallahi, wane irin ki yake muku? Wane irin ki yake muku? Kuma wannan yana nuna maka yana da shiri da Annabi Muhammadu? Gabarsa da Annabi Muhammadu ne, gabarsa da Annabi Muhammadu ne ta sa ya ce da ya san musulmai za ku so shi, shi ba zai ma fito ya fara ƙwallon ba. Da duk wanda ya ce baya son musulmai, to matsalarsa ba da musulman ba ne, da Annabi Muhammadu ne. A ba iyayensu ba ne Allah yake cewa a cikin Suratul Tauba, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ce sun ta ƙoƙari hasken nan na Allah ya sun kawar da shi a doron ƙasa. Allah ya ce kuma ba su isa ba. Allah ya ƙi sai ya tabbatar da haskensa ko da kafirai ba sa so. An daɗe ana neman yadda za a kashe Annabi Muhammadu an gagara fa. Wata ba Yahudiya a yaƙin Khaibar da ta ji labarin Annabi Muhammadu yana da san nama, bayan Annabi Muhammadu sun yi nasara garin ya dawo hannun manzan Allah, ta girko abinci, ta girko abinci, ta yi wani farfesun nama, ta zuba guba mai kaifin gaske, ta kawo wa manzon Allah naman. Manzon Allah ya sa wa sahabansa ya ce ga nama an kawo mana. Manzon Allah ya ɗau naman ya sa a bakinsa ya cizga yana ce akwai Mubashir al-Ansar. Mubashir al-Ansar wani sahabi ne da ake ce masa al-Mubashir al-Bashir al-Ansari, mansa ana ce mata Ummul Mubashir. Wannan Mubashir al-Ansari din shi ya ci naman nan, yana cizgan naman da ya sa a bakinsa, tsakanin ya haɗiye gubar ta ɓata maƙogaransa. Gubar ta ɓata maƙogaransa, yana shiga cikin ya kashe shi. Take shura a gurin. Annabi Muhammadu sai ga shi ya haɗiye naman, shi ma sai da ya taɓa maƙogaran manzon Allah. Sahabbai suka ce in annabi ya buɗe baki kana ganin gurban alamar inda gubar ta taɓa. Shi da yake manzon Allah ne, Allah ya dakatar da gubar. Shi kuma wancan ya ci take ya shura. An ce an daɗe ana shirya wa manzon Allah makircin yadda za a yi a kashe shi. A wannan ranar ne aka yi nasarar bashi guba ya ci. Wane irin ki suke wa manzon Allah? To da'awarsa da ta karɓi wanda suka karɓa, ai ko yanzu da ake ta faɗa da Falasɗin, ai da kun san dalilin faɗin Falasɗin ɗin za ku yi mamaki. Kuma insha Allah za mu so wata rana mu ware wani lokaci mai tarihin Falasɗina wannan da zamansu da cewa suwaye Falasɗinawa da Yahudawa suka takura musu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Akwai tambaya ta mafarki ɗaya da za mu amsa insha Allah sai mu yi addu'a. Na'am.